Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar taku mai farin jini wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. A yau muna ɗauke da manyan rahotanni guda biyu. Rahoto na farko shine magana akan jaruman Kannywood guda biyu, Sani Musa Danja da Mansura Isa, wanda a kwanakin baya muka sanar da ku rabuwar aurensu. To a yanzu dai da alama angulu tana nema ta koma gidanta na tsamiya. Sai kuma rahoto na musamman akan Gimbiya Zahra Nasir Ado Bayero, wanda shigar da ta yi a wannan yanayi da ake dab da ɗaura aurenta shi ma yake ta faman da hazo a kafafen sada zumunta. Amma dai kar mu cika ku da surutu, ku biyo mu ku ji mai shugaban hukumar Hisba ya faɗi bayan kiraye-kirayen al'umma yayi yawa ga malamai, ga mahukunta da ma hukumar ta Hisba akan wannan shiga da ɗiyar mai martaba ta yi.
Nake gani a gidana, na yi roƙon Allah don farin cikin nan yayi ɗorewa.
Kamar yadda muka kawo muku rahoto 'yan watannin baya da suka gabata game da wato rabuwar auren Mansura Isa wato da masoyinta Sani Musa Danja, sakamakon wani aure na sirri da Sani Musa Danjan ya ƙara a jihar Kaduna, wanda daga bisani Mansuran ta iske hakan, wanda hakan ya kawo dambarwar da kusan ana iya cewa shine ya zama sila ko kuma dalili na rabuwar aurensu. To yanzu dai alama na nuna cewa masoyan suna so su yi kome, domin an sha ganin su a gurare mabambanta suna zama domin sulhuntawa akan wannan lamari. Duk da kasancewar wata majiya ce ta sanar da mu wadda bata yarda a bayyana a sunanta ba, sannan kazalika akwai wata majiya wanda suke da kusanci ga ango kuma ga amaryar, wato Mansura Isa da Sani Musa Danja, wanda suka ce da akwai alamar za a samu jituwa da kuma daidaita wannan aure, wanda dai yanzu haka an ce sun zauna ya fi sau shurin masaki domin kawo maslaha game da wannan aure da magabatansu. Mu dai muna jira mu ji fatan alkhairi wato na dawowarsu, ba don komi ba ko don 'ya'yan da aka haifa zai fi kyautuwa a ce kuna tare domin duba tarbiyyarsu da kuma karatunsu da kuma rayuwarsu, ba wai rayuwarku ko kuma jin daɗinku za ku ke kalla ba a koda yaushe face na 'ya'yanku.
Biyayya gona karki dainawa.
Sai kuma rahoto akan Gimbiya Zahra Nasir Ado Bayero, mai martaba Sarkin Bichi, wanda ya cika kafafen sada zumunta yayin da ake ta faman cece-kuce. Hakan ya tilasta hukumar Hisba ta bakin shugabanta wato kwamandan Hisba na jihar Kano ta magantu. Ba komai ba ne yake faruwa kamar yadda kuka sani, a wannan watan da muke ciki na Agusta za a ɗaura auren wato ɗan gidan shugaban ƙasa matashi Yusuf Muhammadu Buhari da kuma Gimbiya Zahra Nasir Ado Bayero Sarkin Bichi, wanda hakan ta sa ake ɗaukan wasu hotuna ko kuma suka ɗauki wasu hotuna wanda aka ɗora a kafafen sada zumunta, yayin da wasu suke ta faman ƙorafi, suke ta faman cece kuce akan cewa wato doka da cewa a bi tarbiyya ta addinin Musulunci in an zo gabatar da wani abu da ya jibanci aure ko suna ko kuma al'ada ko wani biki, wato yana faruwa ne akan talaka kaɗai, amma in ya zo kan masu kuɗi ko masu mulki ko kuma masu sarauta su fa ba su da wannan doka a kansu. Kazalika aka soki malamai da cewa su ma suna cewa Allah ya ce Annabi ya ce ne akan talaka mara galihu kaɗai, amma ba sa iya wato gayawa masu kuɗi masu mulki gaskiyar haƙiƙanin abin da addinin Musulunci ya tanada akan masu sakin layi, wanda hakan ya saka mutane musamman matasa da yawa suka ringa bore a kafafen sada zumunta, kuma suna kiraye-kiraye ga hukumomi da kuma wato manyan malamai akan sai sun ce wani abu akan shigar wato gidan mai martaba Sarkin Bichi Nasir Ado Bayero, wanda hakan ta sa hukumar Hisba ta bakin shugabanta Ya magantu ya kuma ce wato yaɗa shi irin wannan hoto da 'yar gidan sarki ta yi shi ma fa laifi ne a cikin addinin Islama. Don haka ya ce babu wani shafaffe da mai da zai karya doka ko kuma ka'ida da ba a bi matakin hukunta shi ba, amma kuma su masu yaɗawa su sani su kusan sun fi wanda ya yi wannan shiga laifi. Don haka yaɗa shi kuskure ne kuma matsala ne, wanda kuma idan mutane ba su dakata da yaɗa shi ba, to tabbas za su iya shigo hannun hukumar Hisba kuma su fuskanci hukunci daidai da yaɗa barna a doron ƙasa. Wannan shine abin da kwamandan Hisba ya faɗi, kuma ya kira da su akan cewa da fatan za su kiyaye wato yaɗa irin baɗala ko kuma abin da bai shafe ka ba, wato ka ringa cusa kanka a latilas, domin ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana daga ɗabi'a ta musulmin ƙwarai ya bar abin da babu ruwansa. Amma muddin ka ce kai za ka yaɗa abun wanda ba alkhairi ba, to ka sani kafi wanda ya yi wannan abu wato matsala. Wannan shine abin da kwamandan Hisba ya faɗi. Haza bisalam.